إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، فإن كل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. Amma ba'adu, ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da arzikin haɗuwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Aliyu bin Abi Talib radiyallahu anhu, da ke cikin wannan gari na Damagaram a wannan ƙasa tamu ta Nijar. A yau Alhamis daren Juma'a, muna nawa ga watan huɗu na Musulunci? 28 ko da bakwai? To, hijirar shugabanmu sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1446, ya dace da nawa ga watan goma? 31 ga watan goma, haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salatu wassalam shekara 2000 da shekara 24. Za mu tashi a sabuwar sura wadda ake kira Suratul Hashari, tana daga cikin surori madaniya. Wa kana Ibn Abbas ya ƙulu suratul Banu Nadir. Ibn Abbas radiyallahu anhuma ya kasance yana ce mata surar Banu Nadir. Menene dalili? Ya ce Suratul Hashari ai unzilat fi Bani Nadir, ta sabka ne akan Banu Nadir. Suwaye Banu Nadir? Wasu mutane ne cikin ƙabilar Yahudawa mazamna garin Madina, Madinan nan dai ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Me ya mai da waɗannan Yahudawa suka je Madina? Saboda sun karanta a littattafansu siffofin garin da annabin ƙarshe zai bayyana. Sun ga wani gari ne mai yawan duwatsu, amma daga ƙarshe zai yi hijira ya koma wani gari mai yawan dabinnai. Sun bincika a wannan nafiya gaba ɗaya, babu garin da ya dace da siffar da suka gani a cikin littafinsu sai Madina. Da haka yi suka dawo Madina suna dakon zuwan annabin ƙarshe ya bayyana su yi imani da shi. Sanda annabin ya bayyana, ya yo hijirar ya zo, sai suka ga ya fito a ƙabilar da ba ƙabilarsu ba, sai ta'assubanci da ni ɗan yanki kaza ne, ni ɗan gari kaza ne, sai ya taso. Wannan abin sai ya tasiri a zukatansu, sai ya hana suka ƙi karɓar umarnin Allah. Abinda shekara da shekaru, ɗaruruwan shekaru iyaye da kakanni suka karanta suke jira, amma yanzu gashi ya zo, don haka kuma ya saba ma ƙabila su, sai suka yi amfani da ƙabilanci suka rusa ilimin da suka yi, suka rusa abin da suka karanta, suka rusa abin da Allah ma Annabi Musa wahayi, suka rusa maganar Allah, suka rusa komai.
Yanzu idan ka rusa komai na wahayi da ilimi, me makomaka? Za ka yi amfani da son zuciya ne, shaiɗan ne mai gidanka. To sanda manzon Allah ya zo sallallahu alaihi wasallama ya tarda su a wannan gari, sai yayi alƙawali da su, ba wai iya su kaɗai ba ne, akwai Banu Nadir, akwai Banu Ƙainaƙa'a da Banu Ƙuraiza. Wannan dukansu ƙabilu ne cikin ƙabilun Yahudawa. Sai manzon Allah ya yi alƙawalin yarjejeniya ta zaman lafiya, kar in taɓa ka, kar ka taɓa ni, kar ka goyi bayan maƙiyina, kar in goyi bayan maƙiyinka. Wani shine ƙa'idar yarjejeniya. Idan za mu yi ta, maƙiyina kakka ba shi haɗin kai, kakka kama mishi da kuɗi, kakka kama mishi da makami, kar ka kama mishi da ƙarfin soja, kar ka kama mishi da leƙen asiri, kar ka kama mishi da bayanai, kar ka kama mishi ta hanyar komai. In ko ka kama mishi da ɗaya daga cikin wannan, to ka warware alƙawalin zaman lahiya da muka yi da kai, dole yaƙi ya biyo baya ni da kai. Kai ma kana daga cikin maƙiyana, ni ma in na maka haka kuma yana cikin maƙiyanka. Waɗannan Banu Nadir kuma sai suka warware wannan alƙawalin, suka haɗa kai da kafiran Ƙuraishawa da Gidufan cewa su zo za a ba da haɗin kai a yi babbar tawaga don a murƙushe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka aka tara dakaru na haɗin kai na ƙasa da ƙasa, alliance ta ko'ina, kowane ƙasa ta ba da soja. Suka tara soja sama da 15,000. A yayin da mutanen Madina, mazansu da matansu, tsofaffinsu da yaransu, duka bai su wuce mutum 3,500 ko da 400 ba. Kaga soja zaɓaɓɓe kawai ya linka su sau biyar. Kaga wannan gayya ai ba za su wannan da Allah a iya hankalin ɗan adam za su iya tsira? Kuma garinsu ne aka zagaye, kawai za a faɗa musu a musu yankan kajin biki kishin gaba ɗaya. Lalle wannan abu ko ya tada hankalin al'umma, ya yi barazana. Bayan Allah ya tarwatsa su, labarin yana nan daban, shi ma za a yi shi. Sai kuma manzan Allah ya dawo gida, an kunce ɗamarar yaƙi, sai aka ce a'a, ai yaƙi bai ƙare ba, ga waɗancan su ma sun warware alƙawari, a je a yaƙe su. Duk da kamar na gama kisa da kisa ko? Wato waɗannan sun warware alƙawalinsu, waɗancan da suka warware ranar yaƙin Ahzab su kuma daban. Su wani sun warware alƙawalinsu ne a wani karan na daban tun kafin haka. Yanzu sai aka ce to hukuncinsu korarsa za a yi. Ba an kashe ka ba, amma ka tashi ka ɗauki raƙumi ɗaya, ka ɗauki iya abin da kake so na dukiyarka, ka labta, amma banda ɗanka banda matarka, ganima ce ga musulmi. Sai ka tafiyarka, shine hukuncinka. To shine sura take ba mu labari. Ashe an taɓa korar kafirai daga ƙasar musulmi. Amma kafin mai nisa, bari malam ya fara mana daga farkon surai. Bismillah malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم.
Allah subhanahu wata'ala sai ya buɗe surar da tasbihi da tsarkake kanshi. Allah yana ba mu labari, ya khaburu ta'ala anna jami'u ma fi samawati wal ard min shay'in yusabbihu lahu. Dukkanin abin da ke cikin sammai da ƙasai, kowane ne, kowace halitta ne, yana yin tasbihi, yana tsarkake Allah daga naƙasa, yana kuma girmama Allah da siffofi na kamala. Wannan ta daga cikin surori guda bakwai da Ubangiji ya ba mu labari ya buɗe da tasbihi, kalmar tasbihi. Akwai Suratul Hadidi da ta buɗe da sabbaha lillahi ma fi samawati wal ard. Me bambancinta da wannan?
Sabbaha lillahi ma fis samawati wal ardi, babu wa ma fil ardi. Na biyu, sabbaha lillahi ma fis samawati wa ma fil ardi, suratul Hashari. Na uku, suratul Saffi, sabbaha lillahi ma fis samawati wa ma fil ardi. Sura uku ta buɗe da sabbaha, sabbaha, ya tsarkake Allah, ya tsarkake Allah. To da Allah sanar da kai tsarkake Allah ba an yi an gama ba ne, sai ya zo da surori biyu, su kuma suna nuna ana tsarkake Allah. Sai suka ce yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi al-malikil quddus al-azizil hakim. Sai Suratut Taghabun, yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi. To kaga biyar kenan ko? Sai kuma wadda ta buɗe da masdari, subhanallazi asra bi abdihi.
Asra bi abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina.
Allah sai ya buɗe da cewa subhanallazi, kaga wannan ta zo da masdar. Sai kuma aka buɗe da sabbih, kama ana baka umar ka tsarkake sunan Ubangijinka mafi ɗaukaka. Kaga surori guda bakwai wanda suke buɗewa da tasbihi. To akwai surorin da suke rihe da tasbihi, akwai surorin da a tsakiya suke tasbihin. To akwai kuma surori guda bakwai su kuma suna buɗewa da yabo. Suratul Fatiha tana ciki, Suratul An'ami tana ciki, Suratul Kahfi tana ciki, Suratul Fatir tana ciki, Suratul Saba'i tana ciki. Dukkaninsu alhamdulillah, alhamdulillah. To sai kuma na biyu da su kuma ba alhamdu ba ne, amma dai yaban ne. Tabarakallazi nazzala alfurqana. Sai tabarakallazi biyadihi almulku. Kaga surori guda bakwai, wannan girmamawa, wannan tsarkakewa. Wanda yake nuna maka manya-manyan ibadodi da Allah ya yarda a mishi akwai tasbihi. Shi yasa manzon Allah yake cewa kalimatani khafifatani alal lisani, saqilatani alal mizani, habibatani ila rahmani. Kalmomi ne masu sauƙin faɗa, dandanan ba su da wuyar faɗi a halshe. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi azim, ba wahala. Amma idan da za a ɗora su a ma'auni kuma za ka ga sun hi dutse nauyi. Sannan kuma abin da Allah yake ƙauna ne, Allah na ƙauna a faɗa haka. Mala'iku suna faɗar haka, halittun Allah suna faɗar haka. Wannan halittun gaba ɗaya, ko su zamanto dabbobi, ko su zamanto tsuntsaye, ko su zamanto itace, ko su zamanto duwatsu, ‘yan ma mene ne, yana wannan tasbihi. Shi yasa Allah ke cewa tusabbihu lahu samawati sab'u wal ardu wa man fihinna. Sammai bakwai da ƙasai bakwai suna yin tasbihi, ba su kaɗai ba, da duk abin da ke cikin su. Sai ce wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi, babu ma wani abu face yana yin tasbihi, yana yaba ma Allah, yana godewa Allah. Walakin la tafqahuna tasbihahum, sai dai ku ba ku iya fahimtar tasbihinsu. To yanzu Allah ya buɗe da wannan kalma ta tsarkake shi, sai ya kawo sunayen shi guda biyu daga ƙarshe, ce wa huwal azizu, shine buwayayyen sarkin da babu abin da ke buwaye shi. Alhakimu kuma shine ƙwararre fi ƙadari, cikin ƙaddarawa shari'ihi da shari'ar shi. Ya ƙware a duk abin da ya halitta da umarnin shi da hanin shi, za ga akwai ƙwarewa, ba za ka ci gyara ba. Sai dai in kafirci ya ja ka, kasan ba gyara, ka yi gyaran gangan abdinawa ka fasa. An gane ko? Amma Allah ƙwararre ne. Sai Allah ke cewa mi akarmakallahu?
هو الذي أخرج الذين كفروا من أهل الكتاب من ديارهم لأول الحشر. ما ظننتم أن يخرجوا وظنوا أنهم مانعتهم حصونهم من الله فأتاهم الله من حيث لم يحتسبوا وقذف في قلوبهم الرعب. يخربون بيوتهم بأيديهم وأيدي المؤمنين. فاعتبروا يا أولي الأبصار.
Allah ya ce huwa allazi, shi Allah wanda komai yake ma tasbihi, al'azizun nan da gagararren da ba a gagara shi, alhakimu ƙwararren nan da bai kuskure, komin shi daidai ne.
Shine dai akhrajal ladina kafaru, wanda ya fitar da kafirai min ahlil kitabi. Kafirin suna cikin ahlil kitabi, sai Allah ya ba su sunan kafirai duk da addini ya kasu wurin, tunda sun saba ma annabin Allah, to ai sun zama kafirai. Duk wani takamaka da addini, in ka saba ma annabin Allah, ka kare wa haukanka, a kafiri dai kake. Daman shi ma kafirin ai saba wa annabin ne ya kai shi haka. Ba wani lambar garin su bace, ba wani yare ba ne, ba gadan abin su kai ba. Allah ne ya fitar da waɗannan kafirai min diyarihim, daga cikin gidaddajinsu. Li awwalil hashari, farkon kora. Hashar, a tattara mutane a kore su. Shi yasa Allah ambaci kiyama rana hashar, yawmul hashar, ranar da ake tara mutane. Allah ce ma zanantum an yakhruju, a iya tsammahaninsu da tunani irin nasu ba su taɓa zaton za a iya fitar da su daga wannan gidajen ba. Wazannu, sun yi tsammahanin annahum mani'atuhum husunuhum min Allah. Garu da katanga da suka yi na tsaro da zaɓen dakaru da kayan yaƙi da gare su, sun ɗauka zai iya kare su daga abin da Allah ya nihin ya same su na ƙasƙanci. Saboda shi ɗan adam in kafiri ne, yana dogara da ƙarfinsa ne, yana dogara da iyawarsa ne, yana dogara da ƙwarewar shi ne, yana dogara da ƙulla makircin shi ne, yana dogara da kuɗinsa ne. Sai tsammanin tun da nake da kuɗi, na iya makirci, nake da ƙarfin soja, nake da makami mai ƙarfi kaza, nake da kaza, nake da kaza, ai ba wanda zai iya cin galaba a kaina. Sai ya manta da Allah. Da haka sai Allah ya nuna mashi a akwai mai cin galaba a kanka, ba kowa ba ne kai. Ba su ma taɓa tsammanin za su iya wannan a kore su daga wannan wurin. Allah ce fa'atahumullahu min haisu la yahtasibu, sai Ubangiji ya zo musu ta inda ba sa tsammahani. Kai abin da kake tsammahani kayan yakinka, kai abin da kake tsammahani kai mai ɗinkin duniya, kai kana da kujerar dindindin, kai abin da kake tsammahani ka tanadi yan tawaye, kai abin da kake tsammahani ka yi wannan gungu gungu na yan iska, kai abin da kake tsammahani ka horar da makiya na cikin gida, kai abin da kake tsammahani ka horar da masu iya baki, kana da talabijin, kana da rediyo da jaridu, za su tallata ka, za su kushe makiyinka, ko da mun gaske su nuna bai da gaskiya, jama'a kuma za ta saurare ka. Ba shi kake tunani ba, sai Allah ya fito musu ta wani wuri daban. Wa qadhaba fi qulubihim ar-ru'ba, na farko ya saka musu tsoro a cikin zukatansu, ba sa iya yin katabus, kaman an musu allura sun yi sakwab kwab, kuje sai kuje, ku bari sai su bari, kamar ba su ba ne. Ga manyan makamai ba sa iya aiki da shi, saboda Allah ya zare ƙarfin, ya zare komi, ya ɗora musu tsoro. Sannan Ubangiji ya ɗora musu kuma al'umma tana ƙyamarsu. Waɗanda da suke gaya ma zance su yarda, yau sai Allah ya ɗora musu in suka gaya ma mutumin zancen sai ya ga ashe ƙarya ne, sai Allah ɗaga mishi ya gano maƙaryata ne, azzalumai ne, mai yaudara ne. ‘Yan koran da ya hora shekara da shekaru yana kashe musu kuɗi don su lalata musu tunanin mutane, su ma sai Allah ya ɗora musu ƙyama, jama'a tana ƙyamarsu, jama'a ta musu Allah ya isa, an gaji da su, an yi abin da aka ga dama, ba su da wani kima ko mutunci, zaman ka lafiya kai shi. Sai Ubangiji wato wannan waƙadar fi qulubihim ruba
وقذف في قلوبهم الرعب.
ya jefa tsoro a cikin zukatansu, ya khuribuna biyutahum.
يخربون بيوتهم بأيديهم وأيدي المؤمنين.
Sai gashi da kansu suna rusa gine-ginen da suka yi, suna lalata gidajensu da hannunsu. Gidan da ka wahala, ka kashe kuɗi, ka gyara wurin jin daɗinka, wurin da kake cin duniya, yanzu yau kai da kanka kake bige wancan finetir, kake cire wancan abin don ya lalace, tunda ka san za ka bari, bari ka yi keta, aka ce je ka dai i rada kayanka kake lalata tunda ka san barinsa za ka yi. Ai akwai wani kaskancin da ya kai wannan. Lala kun ga irin wani a Nijar ko gani ba? Mutane sun yi gine-gine, sun zo suna lalatawa, suna cire kilim, suna cire wane ne, kai ba ka tahi da ginin ba, kuma gashi tahiya za ka yi. Kai baka san yadda za ka yi ba, na'urar da kawa yanzu kana mata cire walakanci, ka rasa inda za ka sa kanka. Suna rusa aikin da suka yi da kansu, kuma sannan mumine da suka zo suka shiga gidan su ma suka raka rusa wasu abubuwan. Wannan wurin bai dace da gini da ya kamata ba, a rushe shi, a gyara nan, a gyara nan. Kaga su sun rusa, mumine sun rusa. Allah ce fa'atabiru ya ulil absar.
فاعتبروا يا أولي الأبصار.
Sai Allah ke ce ya ulul absar, ya ku tsantsan masu hankali, ya ku wayayyun mutane ba sa karkaru ba, ina wanda suka waye 'yan birni ba ƙauyawa ba, ina wanda suka san girman Allah, ina wanda suka san ƙasƙancin shaiɗan, ina wanda suka san Allah al'azizi ne, ina wanda suka san Allah alhakimi ne, ina wanda suka san idan Allah ya ce a yi dole sai an yi, in Allah ce ba za a yi ba ba wanda isa wannan. Wannan su ne masu hankali, su ne wayayyu. Sai Allah ya ce fa'ata biru, ai tafakkaru, ku yi lura cikin abin da ya faru nan. Mai ƙarfi ya koma rago, ku tsaya ku kalli abin nan, ya ishe ku aya ku ƙara gane girman Allah, ba wanda ya gagara Allah. Kuma idan Allah zai faɗa da kai bai ka mai ƙarfi irin ka, sai kai ta yi da mai ƙarfi irin ka kana naƙasa shi, wanda ake tamahanin yayi tanadi, sai ka naƙasa shi a taɓa maka, ka faɗa wani ka naƙasa shi a taɓa maka, sai wanda duk duniya ake ganin shine koma ba shi, kuma an kowa gwabza sai a ga kai kai ƙasa. Dan Allah ya gwada maka ashe ƙarhin naka ba ƙarhin wancan bane ya kada ka, Allah ne ya kada ka. Kai yanzu dan Allah zan tambaye ku, a ce Faransa jakadanta a ce tafi, Faransar da aka ɗauke ta ya Allah in ta yi magana tana tsawa ana karkarwa, ya zo sokoko ya tahi, sojojinku ku tahi, ku naɗe makamanku, to ta ina za mu bi? A ce sai an gwada muku hanya, ba inda kuke so za ku ba, ta wuri kaza za ku bi. To shi kenan ranka ya daɗe, aka bi aka zo aka tahi. Amerika ke ma bi bayansu, a ni kaza kaza tahiya hawa zaki, to shi kenan ni ba jayayya na tahi. Su fafawa na duniya amma an kore su. To kaga na farko ashe annabi ya taɓa kora arra. To wai me yasa ake kora kafirai? Rishin amana, rishin alƙawari, yawo da fasadi a cikin ƙasa. Dole a kori wannan da yake kai ba kafiri ba ko ba, wallahi ko dan ƙasa yake ɓanna, Allah ya ce a kore shi. Inna ma jazaa'ul ladina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'auna fil ardi fasadan an yuqattalu aw yusallabu aw tuqatti'a aydihim wa arjuluhum min khilafin aw yunfaw min al ardi zalika lahum khizyun fid dunya wa lahum fil akhirati azabun azim. Alati in buku san ba sakamakon wanda yake yaƙar Allah da manzan shi yana so a rusa addinin Allah, a bar magana Ƙur'ani, a bar magana sunna, a daƙa maganar demokuraɗiyya. Na biyu, bayan yaƙa Allah kuma wa yas'auna fil ardi fasada, yana yawo a ƙasa yana yaɗa fasadi, ana zub da jina ne, ana hore 'yan tawaye, ana hore 'yan ta'adda, ba ma 'yan tawaye ba, 'yan ta'adda ba, domin akwai bambanci tsakankanin ɗan tawaye ɗan ta'adda. Jama'a ku fahimta. Ɗan tawaye gwamnati ta mishi laifi, ta lalata wani yanki nasu, ta ƙi musu ababen more rayuwa, kuma ga kuɗi a ƙasa. Gwamnatin lokacin ta mai da kuɗin mallakar ta ba na ƙasa ba, ramin kura he 'ya'yanki daga ke he ɗiyanki. To sai wasu su ji zahi su ɗauki bindiga su ce ko dai a dawo a bi ƙa'idar ƙasa, dukiya ta ƙasa ce, a koma kowa aiki da kayan ƙasa, ko kuma mu tumɓuke gwamnatin mu in muka zo mu yi, ko kuma gwamnati in ta gama da mu ta ci gaba da zaluncinta. Cikin uku a yi ɗaya. To wannan shine tawaye. To idan suka koma gehe suka ɗauki makamai, idan suka zo gari ba ruwansu da talaka, domin ai su tare da talakawa aka cuce su. Yau wanda aka cuce ku tare kuma ka faɗa shi, to shi miyama kaga kai yanzu ka zama azzalimi, domin shi dama an cuce shi, kuma in ka faɗa shi ko mi ka mishi kenan. Ga wanda ya cuce ku kai da shi, inda gaske ne shi za ka faɗa, kuma ka faɗi dalilai jama'a ta gamsu, eh an yi zalunci, ba a ma mutane aiki ba, ba isassun makarantu, ba isassun asibitoci, ba isassun magunguna, ba isassun aikin yi, ba isassun kaza, cin hanci da rashawa ya yi yawa, ƙasa ana mata taken talauci, ma'aikatan ƙasan ma'ikwanta kuma suna hawa daka dakan motoci, suna gina manya-manyan gidajen da ko a Dubai ko a inda ake takama da arziki irin shi za a yi. To dole talaka ya ce to me yasa aka ce ana da talauci kuna yin aiki irin na arziki, ina kuka samu arzikin? Me yasa ba a raba a ba mu haƙƙin mu? Me yasa ake mana kaza? To ba mu yarda ba sai an mana. Wannan shi ake kira tawaye. Idan gwamnati ta gas ta samu dama a kansu ta kashe su.
Idan gwamnati su suka samu dama, daman jami'an gwamnati wani lokaci ma in suka je jami'an gwamnatin kiran suke cewa ku zo mu kwatsi da ku don kuma ba a baku haƙƙin ku ba, ban mu san mu kashe ku. Sai su jami'an gwamnati su haɗu da su su ƙara ƙarfi su je a tura azzalimi. Kuma shine abin da 'yan Nijar suka yi, sojojin Nijar ko? To amma menene ta'addanci? Wani mutum ya ce bai yarda ba da tsarin da al'umma shi take ciki na rayuwarta. Dole wannan al'umma ta tsaya a ƙasƙanci da bauta. Turawa suna son kaza ko a musu ko in kashe wanda ya ce bai san turawa. Ka yarda da bature ya rasa haƙƙin shi, ko kai ka rasa ranka ko ɗan uwanka ya rasa ran shi. Yanzu kana ma bature aikin da shi biya iya bai, yana jin tsoron ran shi. Kaga kai ranka ka Allah maka rai ka ɗauke shi a banza kana kara wani. In ma an yi nasarar ka biya bukatunka, shekara nawa zaka a duniya? Allah na nan madakata na jiranka kuma wuta zai saka. In an kashe ka kuma daga radda aka kashe ka ɗin azabar da kake tun wurin harbinka da makami, ka dingijin azaba mai hawa haƙƙi maka shi kuma kan akai ka babban azabai. Da Allah me amfanin baɗi ban rai? To kaga wannan shine ta'addanci. In ka zo kai gurinka a ce dai BBC, Faransa, Jamus, Amerika su bayyana cewa an kai hari ƙasa ka zama ta zaman lahiya. Da aka yi kartar da gungun talakawa sai ka saka musu bindiga ba mai ko wuka, wubu an kashe mutum 50, kuma kai ka ruga da gudu. Kuma 'yan yara ne ƙanana aka musu allura kokin, ba su ma san me suke ba lokacin da suke harbin, ba su ma san me suke ba, wai me yasa ma suka zo ne he kwata suke sani. Wanda aka kashe kuma sai dai ya je lahira kawai wai da me ya kana mana, me aka yi ma, ƙwaya ce ta kai shi. Dan Allah kai kana haka, Allah ya rihe maka basira, kana yaƙa kanka, ka hudda miliyan 500 cikin abin da ka sata, ka tura a je a kulle sharri kaza can, suna ramewa kai baka sani ba. To wannan shine ta'addanci. Kaga Allah ke cewa sakamakon masu yawo da fasadi da Allah abin da ake a Tillabéri banna ce aka yada ko ba banna bace? Jama'a ƙasa su ɗauki makami suna kashe talakawa, su hana su noma, su hana su kiwo, su ɗora musu haraji, su ɗora musu kaza, su ƙwace musu shanu, su ƙwace musu dabbobi, su ƙwace musu tumaki, su ƙwace musu, su ƙona musu rumbuna. Dan Allah me talaka ya maka tsakaninka da Allah? In ba dan babba Yahude maƙetaci ya sa ka aiki yana so mutanen nan su ƙasƙanta su tsotsar da yunwa, mi waɗannan bayan Allah suka maka? Idan ka ce gwamnati kake yaƙa, to su ko wannan bayan Allah su ne gwamnati? Mutumin a ƙauye yana ɗan noma hatsin da zai ci, ko kai hatsi bai kai shi bai shekara da hatsin sai ya yi awo ya ci, kuma kai baka ji tausayin shi ba, kuma ka je ka ida kashe shi dan abin da ya wannan ka ƙona mishi. Kaga wani zalunci ne. Sannan suna yawo da yaɗa luwaɗi da yaɗa fasadi na zinace-zinace da sauran fasikanci, suna raba iyaye da 'ya'yansu, suna sa iyaye ‘ya'ya su bijire ma iyayensu. Wannan ba fasadi ba ne? Suna yaɗa ƙwayoyi, suna yaɗa makamai, suna yaɗa gaba tsakankanin mutane. Ya ce Allah ce to sakamako irin waɗannan a kakkashe su. Da kaga idan mutum ya ɗauki makami ya ce wannan abin zai, kaga Allah ya ce a kashe shi, wa ya yi shi? Wa ya ce ɗan adam ya daraja ka aka zuba da jinin ɗan adam? Allah ce mai irin wannan ɗabi'a a kashe shi. Au yusallibu, in kama su aka yi, a tsire su, a bankare su a babban wani dandali na ƙasa a kalle su, bayan an kashe su a bar su wurin kowa ya ga wannan shakiyi wane ne. Dan ya kunyata, dangin shi su gan shi a kaskance, masoyin su gan shi a kaskance, makiyin shi ma su gan shi a haka. Kun gane ko? Au tuqaddi'a aydihum wa arjuluhum min khilafin. Ko kuma in abin da ya bai kashe mutane ba, barazana yi da makami ya saci kayansu, sai a sare hannun shi na dama, a sare ƙafa hagu, ko hannun hagun ƙafar dama, a bar shi da ƙafa ɗaya hannu ɗaya. In yana zagayawa a gari, a Maraɗi ko a Damagaran ko a Yamai, wancan kuwa aka yi wancan da ƙafa ɗaya, ƙafar katako hannun roba, a ce kaza yayi shekara kaza, yara sarka ce to su ne ake faɗa na ɗaya ga abin da suka yi ni. Kaga an wulaƙanta shi ko? Aw yunfaw min al-ardi, idan kuma ba ku samu damar kama su ba suna wata ƙasa, to ku kore su da ƙasa, ku soke ne su na ba 'yan ƙasa ba ne, kar ku bari su shigo. In sun shigo a kan ransu, a kore su ba 'yan ƙasa ba ne.
An soke zaman su 'yan ƙasa domin su a ƙasa sharri suke kawowa. Ƙasa tana zo ta zamna lahiya, su kuma tana so su gayyato mata tsiya, su gayyato mata tsiya. To da ku da tsiyar duk can. Dan haka halakki ne a soke takardunsu. Allah ya ce daman a kore su, a halatta ma jininsu. Allah ce zalika lahum khizyun fid dunya, wannan shine kunyata su da za a yi a duniya, ba iya sakamakon kin da ba. Allah ce ina jiran su a lahira, bayan sun ji kunyar duniya zan musu azaba mai tsanani. Da haka ashe an kori kafirai, an kori makiya. Mi suka yi annabi ya kore su? Haɗa kai suka yi da makiyan annabi. Tsakaninku da Allah, Faransa ta haɗa kai da makiyan Nijar ko ba ta haɗa ba? Ta cancanta a kore ta ko cancanta ba? Amerika ta haɗa kai da makiyanmu ko ba ta haɗa ba? Ta cancanta a kore ta ko ba ta kore ta ba? Dan Allah zan tambaye ku, China ta taɓa haɗa kai da wani ɗan tawayen ta bashi makami ɗaya na China? China kafira ce, to ba taɓa haɗa kai da wani namu ba. Mun yi alƙawalin zaman lahiya da kasuwanci da yarjejeniya. Rasha kafira ce, ba musulma ba ne. Sun taɓa ba ɗan tawaye mu bindiga? Sun taɓa ba ɗan tawayen mafaka? Sun taɓa ba shi kariya? Yanzu idan kai mai ilimi ne za a gane bambancin wancan da wancan. Me yasa aka kori wancan? Zaman shi a ƙasa ya ka tawaye. Shi ya ka 'yan ƙasa suka ɗauki makami akan 'yan uwansu. Suke kashe mutane, manoma, 'yan kasuwa, masu wucewa, baƙo ma na bin titi su kashe titi su kashe kowa. To lalle lalle masu irin cin wannan amanai a kore su daga ƙasa. Wannan shine hukuncinsu. Sai Allah ke cewa mi akramaka Allahu?
ولولا أن كتب الله عليهم الجلاء لعذبهم في الدنيا ولهم في الآخرة عذاب النار.
Allah ce walaula an kataba Allahu alaihimul jala'a, in ba dan Allah ya wajabta korarsu za a yi ba, ya riga ya yanke hukuncin korarsu ne za a yi. La'adabahum fid dunya, da Ubangiji ya musu azaba tun a duniya, da ya sa an yi yaƙi da su an karkashe su. Ai ƴan uwansu Banu Quraiza su ba haka aka musu ba, duk namiji wanda ya balaga yanka ne hukuncin shi, kuma haka aka yi su ma saboda irin warware alƙawalin nan. Kaga Allah ya riga ya ce a kore su dan a kunyata su, dan ya zamanto izina, dan ya zamanto wato akwai abun koyi, daman ana koran mugu. Da mu muka fara ya ce ba mu kyauta ba, to ana yi. Wanda ya fara kuma shehi kowa daraja a halitta Allah shine annabin Allah. In kai baka yarda ba, mu mun yarda. Kaga kenan mu muna koyi da annabin mu, kuma kai kuma kana koyi da shugabanninka waɗancan Banu Nadir yarna sun kaɓanna sun warware alƙawali, kai ma ka kaɓanna ka warware alƙawali, mun kore ka. An gane ko? Walahum fil awanan walahum fil akhirati azabun nar, azabun nar, kuma a lahira suna da azabar wuta da Allah musu tanadi. To me yasa Allah zai musu azabar wuta? Akramaka Allah.
ذلك بأنهم شاقوا الله ورسوله ومن يشاق الله فإن الله شديد العقاب.
Zalika bi annahum shaqullaha, abin da yasa haka ɗin nan ya faru, sababin da ya ka musu wannan wulaƙanci da wannan ƙasƙanci da wannan tozarci, kamar an tambayi Allah menene dalilin yin haka ya Allah, me yasa aka ma mutane irin wannan ƙasƙanci da wulaƙanci? Allah ya ce innama fa'alallahu bihim zalika, abin da yasa Allah aikata musu haka, wa sallata alaihim rasulahu, Allah sallata manzan shi ya bashi iko a kansu, wa ibadihi da kuma bayan shi almu'minina mu'minai, li'annahum saboda su ɗin nan khalifullaha wa rasulahu, sun sabawa Allah da manzan shi, wa kadzabu bima anzalallahu ala rusulihi, kuma sun ƙaryata abin da Allah ya sabkar akan annabawa almutaqaddimina na can baya, irin su Annabi Musa, su Annabi Isa. Su ma ai sun ba da siffa annabi, an ce ai imani, sun ce ai imani da annabi, kuma sun san shine suka ƙaryata Musa, suka ƙaryata Annabi Isa, suka ƙaryata su Annabi Zakariya, su Annabi Yahya, su Annabi Dauda. To tunda sun ƙaryata annabawa, sunna ce ta Allah in ka ƙaryata annabin Allah, Allah ya kunyata ka tun a duniya, sannan ya ma azaba gobe lahira. Idan ka ga dama saɓawa annabi, ba mai saɓawa annabi ya gama lahiya, bai yiwa, sai dai in tuba ya yi. Ita duniya gidan tuba ne, duk abin da kai in ka tuba Allah zai iya yahe maka. Amma ka mutu kana mai saɓawa annabi, ko kuma kana ta saɓa annabi na ƙoƙarin jayo hankalinka ka kiya, har ya kai ga Allah Ya dimfare ka da azaba, to ba za ka kubce ba. Ba ku gaba abin da Allah ya yi ma Abu Lahab bai zaba abin ishara? Jama'a, Abu Lahabi wa dan Abdul Muttalib ne. Waye Abdul Muttalib? Shine baban Abdullahi. Waye Abdullahi? Shine uba ga Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan Abu Lahabi wa ne ga mahaihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Su ne dangin annabi na jini na kusa, su ne iyayen shi a lokacin babu mahaihin shi. Kamar yadda manzo Allah ce idan mahaihinka ya rasu, wan mahaihinka ya koma matsayin shi, ko kanan mahaihinka ya koma matsayin shi. To shi nashi mahaihin ya rasu, waɗannan sun koma matsayinsu. Manzo Allah ya kira su ya ce musu shi annabin Allah ne. Kowa ya shiru, babu wanda ya iya kallon huskar annabi ya ci mushi mutunci sai shi. Ya ce saboda ka gaya mana an aiko ka shi yasa ka tara ma'anan. Sai kalma mummuna ga annabi. Sai Allah ya maida wannan kalmar gare shi. Na farko bai ce ba kul, domin in ta akai kul annabin ne ya faɗa, ba magana kul, Allah da kanshi ya faɗa, ya ce tabbat ya da abi lahab.
تبت يدا أبي لهب وتب. ما أغنى عنه ماله وما كسب.
Allah ya ce Abu Lahabi hannayen shi sun hallaka, watab ya hallaka ma gaba ɗayan shi. Hannun da ya amfani da shi wajen nuna annabi ya faɗi baƙan magana, Allah ya fara da su, sannan kuma ganga jikin ta biyo baya. Kuma shi kaɗai ne kafirin da a zamanin annabi wanda aka kama sunan shi cikin Alkur'ani. Duk kafirai sai dai a ba da siffa, amma shi sunan shi aka kama. Kuma wani abin mamaki, me yasa ba a ce ba a huɗu sunan shi na yanka ba? Domin Abu Lahabi ba sunan shi ba ne, alkunya din shi ce. Shi me sunan shi? Abdul Uzza. Idan Allah ya kalm ya ce Abdul Uzza, to yanzu Allah tabbatar da Uzza tana da Abdu? Bata isa ba. Idan Allah ya ce Abdullahi, yanzu Allah ya girmama shi har ya zama Abdullahi? Bai isa ba. Sai aka ce to a yi amfani da sunan shi na inkiya da aka san shi don kowa da shi san da shi ake. Allah kunyata shi. Allah ya ce ma agana anhu malu, duk dukiyar da yake takama da ita ba kuɗi ba ne. Ka san mutane gani suke jari hujja, ko ba jari hujja kace ba, to nan jarin bai ba zama hujja ba. Imani ne hujja malam, jari ba hujja ba ne. Billahi alladhi jari ba hujja ba ne, imani ne hujja. Ko gobe ko jibi ba jari ba ne hujja, imani ne hujja. A iskanci jari yake hujja, a sharri jari yake hujja, a duniya jari yake hujja, a duniyan ma in za a yi fasadi jari yake hujja. Amma idan ana neman a tsira, a yi mutunci, a samu albarka, a je aljanna, imani yake zama hujja ba jari ba. Dan sai ka ga mai jari ya je, mara jari ya je. To inda jari hujja ne, kaga talaka ba zai je ba. Kuma an ce in ma mai kuɗi ya samu aljanna bai rigima komai, ya samu aljanna, dan aljanna ne shi. Sai in talaka ya samu sai ya shekara 500 a aljanna, mai kuɗi bai zo bai, na hanya ana bincike bincike. To kai aka tsaida ka akan hanya, wasu suka shiga gari suka je suka aka ba su masarki suka shekara 500, ya ko awa 5 suka yi baka zo ba, ai ka sha wahala. A shiga gaba jari ba ne hujja. Da haka Allah ce to ma agana anhu maluhu, sai ce wa ma kasaba. Haka ƴaƴan da ya haifa su ne kasaba, ai wa ma walada. Domin ya aihi ƴaƴa yana ji da su, za su ba shi kariya. Allah ce ba su kare shi ba. Na farko wasu daga cikin ƴaƴan shi ba sun musulunta, da su ake karanta wannan aya. Ka ga ba su ba bi shi ba bare su ba shi kariya. Wanda shi kuma ɗin ya bi shi cikin kafircin, shi kuma bai yi tsawon rayuwa ba, manzon Allah mishi mummunar addu'a, zaki ya warce shi a hanya. Dama manzon Allah ce Allah gama shi da wani kare daga cikin karnukanka. Kuma karen nan zaki ne ya warce shi, ya yayyaga shi, ya cinye shi, bai dawo ba. Kaga ya hallaka ko? Wanda zaki ya warce ya wani amfani? To wanda kuma sauran da su kuma sun musulunta suna tare da annabi, sun ba su ma bi uban ba, sun amfane shi? Sai Allah ke cewa
سيصلى نارا ذات لهب.
Allah ce kuma da sannu zai shiga wuta ma'abuciya ruruwa.
وامرأته حمالة الحطب.
Da shi da matar shi Mai ɗaukan kiraruwa na cutarwa don ta zuba ma manzon Allah ya samu rauni har da ita. Kaga a lokacin ba su je wutar ba, shekara da shekaru aka yi, amma kuma ba su iya tuba ba sai da suka je wutar nan, saboda mu'ujiza ce. Ka zagi annabi, Allah ya dambalar da basira ka, baka iya gane komi. Ka ki annabi, Allah ya dambalar da basira ka, baka iya gane komi. Kullun tsammahani kake ka kai gaci, ka kai ga nasara, kuma za ka ci nasara ba. Sai Allah ke cewa:
في جيدها حبل من مسد.
Cikin wuyanta akwai habulun, wata igiya ta wuta da za a ɗora, za a bata, ita ce alamar ta. Allah tsare mu. Da haka zalika bi annahum shaqullaha, saboda sun saba wa Allah ne, an gane ko, wa rasulahu, sun saba ma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
ومن يشاق الله ورسوله.
Wanda ya saba wa Allah da manzo, da suka saba Allah da manzo, wa kaddabu bima anzalallahu ala rusulihi almutaqaddimina, suka ƙaryata abin da Allah ya sabkar ga annabawa da suka gabata, fil bisharati bi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wajen yin bishara da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wa hum ya'rifuna zalika, sun san siffa annabi, kama ya'rifuna abna'ahum, kamar yadda suka san ƴaƴansu, amma suka ƙaryata. Kaga sun ƙaryata annabin wannan na zamani, sun ƙaryata Isa, sun ƙaryata Dauda, sun ƙaryata Suleiman, Zakariya, waye waye, har zuwa annabi Musa, duk sun rusa komi. Shi yasa Allah musaka wa man yushaqillah, duk wanda ya saba ma Allah, yayi saɓani da Allah, ya ƙaryata Allah, fa inna Allah shadidul iqab, tabbas Allah mai tsananin azaba ne, azabar da zai mishi matsananciya ce. Sai Allah ke cewa mi?
ما قطعتم من لينة أو تركتموها قائمة على أصولها فبإذن الله وليخزي الفاسقين.
Ma qata'atum min linatin, babu abin da za ku sare na dabinnai. Lina wani nau'i ne daga cikin dabinnai. Aw taraktumuha qa'imatan ala usuliha, ko kuma ku barta ba ku sare ta ba, tana tsaye akan asalinta. To da kuwar da kuka sare, dan da suka shiga garin, Allah sai ya ce su raka sare wasu dabinnan, ko su kuma su bar su. Sai aka ce, ah to aya ka'ida in an ci gari da yaki ba a lalata kaya masu amfanin jama'a, me yasa su suke yi? Sai Allah ce abin da kuka yi ɗin nan, da wanda kuka sare da wanda ba ku sare kuka bar shi, fa bi idnillahi, idinin Allah ne, Allah ne ce ku yi, ba ku da lahi. In Allah ya saka kai aiki kana lahi? Yanzu da Allah ya ce mala'iku su ma wani Allah sujada, da suka yi sun yi lahi? Wanda bai yi ba yayi ko bai yi ba? Wanda ya ƙi ba, ai kaga wani Allah ne da ya ƙi ba tsine mishi albarka aka yi ba? Yanzu kuma da Allah ce ka ama wani Allah sujada, kowaye, ko da annabi ne, idan kai kana yin lahi ko baka yi lahi? To haka fa bi idnillahi, da idinin Allah ne, wali yukhzi al fasiqina, Allah ce na haka ne dan in kunyatar da fasikai masu ma Allah tawaye, su kaskanta su wulaƙanta. Sai Allah ke cewa:
وما أفاء الله على رسوله فلله وللرسول وما أفاء الله على رسوله منهم فما أوجفتم عليه من خيل ولا ركاب.
Walakin Allah.
ولكن الله يسلط رسله على من يشاء والله على كل شيء قدير.
Allah subhanahu wa ta'ala ce wa ma afa Allahu ala rasulihi, duk abin da Allah ya yi baiwar shi ga manzan shi sallallahu alaihi wasallam na alfai'u. Akwai bambanci tsakankanin alfai'u da alganima. Ganima yaƙi aka yi, kare jini biri jini, wancan ɓangaren sun rasa rai, wancan ɓangaren ma sun rasa, wancan ɓangaren an musu rauni, ɓangaren masu imani ma an musu, amma dai an rinjaye kafirai, ko sun gudu ko an kashe su, ɗan abin da suka rage na muminai wanda ba a kashe ba da masu rauni kuma sai su ɗauki kayan kafiran su. Wannan shine sunan shi ganima, shine ake raba shi, daban yake da raba alfai'u. Menene alfai'u? Ita alfai'u gari ne za a yi yaƙi da su, sai Allah ya ɗora musu tsoro, suka gaza yin yaƙin, aka musu hukuncin kora, aka musu hukuncin ƙwace dukiyarsu saboda sun gaza. To yanzu wannan hukuncin shi ya sha bamban da wancan. Wannan shi Allah ya ce shi Allah ya ba da shi ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, minhum, daga cikinsu su sahabban annabi, fama aujafatin alaihi, Min khailin wala rikabin. Ai bisa hau bisu yaƙi akan na sama, bisu yaƙi ba na ƙasa ma bisu ba. Ma'ana ba a yaƙin sama ba a yaƙin ƙasa ba, ba yaƙi aka yi ba, kawai Allah ya ba da ganimar ga annabi, tsoro aka ji. Waye yaƙin kenan? Allah. To yanzu dukiyar nan shi kuma Allah bai buƙatar ta, sai ya mallakawa manzon shi sallallahu alaihi wasallama, saboda shi annabin ne yake da darajar da Allah ya daraja annabin ta sa Allah ya dora musu tsoron. An gane ko? To wannan walakin Allah sallallahu rusulahu ala man yasha, Allah ne kawai dora manzon shi akan wanda ko manzannin shi akan wanda ya ga damar dorawa. Wallahu ala kulli shay'in qadir, Allah da iko akan komai. To wannan dukiyai ta Allah ce, ta manzon Allah ce. Ma'ana annabi yana da ikon ya riƙe ta duka, yana da ikon ya ba wanda ya ga dama, ba ta babu ikon wanda yake wurin ya ce a kasa da shi, baka da iko. In an baka an baka, in ba a baka ba abin da ya kamata kai. Kun fahimta wannan ko? Saboda wannan Allah ne ya ba da ta ga manzon shi sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ke cewa
ما أفاء الله على رسوله فلله وللرسول ولذي القربى.
Sake dai.
ما أفاء الله على رسوله
Min ahlil qura mana.
من أهل القرى فلله وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل كي لا يكون دولة بين الأغنياء منكم. وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا واتقوا الله إن الله شديد العقاب.
Allah ya ce ma afa Allahu alar, duk abin da Allah ya bayar ga manzan shi min ahli qura na daga garuruwa ko ƙasashe, falillahi mallaka Allah ne, wali rasuli walin rasuli kuma mallakan manzan Allah ne, wali dhil qurba mallakan dangin annabi ne na kusa, wal yatama annabi zai iya ba marayu, wal masakin da talakan da ya ga dama, wa bin sabili da kuma masu tahiya masu bulaguro. Me yasa Allah ya wannan rabo da kanshi? Kai la yakuna dulatan bainal agniya minkum, da kadda irin wannan dukiya ta ganima ta zamanto dulatan, abin keɓancewa ce, abin warewa ce, bainal agniya minkum, a mawadatanku talakawa su raka kallo ana yi, kamar yadda ake a demokuraɗiyya. Da dukiyar ƙasa wato ana keɓance ta ne ga manyan ƙasa, to su kuma ƙananan 'yan ƙasa fa su kuma su ɗanɗani ku da su. To don kar a yi haka Allah ya ce a yi, ya raba ta da kanshi. Yake cewa wa ma atakumur rasulu, duk abin da manzon Allah ya zo muku da shi ya baku, fa khuzuhu, ku karɓa. Wa ma nahakum, abin da ya hana ku ya ce kar ku yi ko bai baku ba, fantahu, ku hannu. Wattaqullaha, ku kiyaye dokar Allah, ku bi Allah sau da ƙafa, ku bi manzon Allah. Inna Allaha shadidul iqab, ku sani Allah mai tsananin azaba ne ga mai saba mishi, ko ku ko wani ku. Ko ku kuka saba ma a manzon Allah, kuka saba ma Allah, Allah zai muku azaba. Ba wani nashi ba gari shi, kowa ne. Wancan ma da ku gani sun wulaƙanta, Allah da manzo suka saba ma. Wallahi ko kuka saba ma Allah da manzo za ku iya wulaƙanta. Wannan aya idan kuka lura akwai wani hadisi da Imam Tirmidhi ya ruwaito, duk da malamai suna cewa hadisi ne da yake da rauni ta fuskar hanyar shi ko ruwayar shi, amma ma'anar shi ko abin da yake karantarwa za a ganta tana wakana a duniya. Yace idza fa'alat ummati 15 khaslatan halla bihal bala'u. Idan al'ummata mabiyana suka aikata ababe 15, to bala'i ya wajaba, ya zama tilas ne sai sun gamu da musiba. Ba su da makawa sai sun haɗu da musiba, sai sun haɗu da bala'i. Wai da wai mai sunan ma bala'i da Hausa, domin bala'i ai larabci ne, musiba ma larabci ce, jaraba ma larabci ce, jarrabawa, tashin hankali ko mugun abu. To sun gamu da mugun abu, arawa suka san sunan shi na wajen Dogon Dutse, ya ce mugun abu, to mugun abu, to sai sun haɗu da mugun abu. Kun fahimta? Me ya sanya? Saboda sun saba Allah da manzon shi. Sai manzon Allah ke cewa idza kana al-ganamu duwala wal amanatu maganaman Wal gani wannan wal armanatu maghraman wal ganimatu magnaman wa zakatu maghraman ko? Har zuwa dai ƙarshen hadisin, na mance wasu daga cikin lafazin hadisin. Yace idan dukiyar ƙasa ta daula, trésor, abubuwan da ake tarawa ya zo daga waje ne, an sai da wani abu ne, an karɓa na haraji ne, ta zamanto duwala, wasu ne ake keɓancewa, ba hau a biya ma'aikaci ba da ya aikin shi. O'o, wani yana da izinin ya ɗauki miliyan 100, wani kuma bai da izinin ya ɗauki jika 50. Bai ma san inda take ba, ana rarraba ta ne ga masu mukaman siyasa. Yanzu ku dubi yadda Najeriya take. Su 'yan siyasa manyan masu riƙe da mukaman siyasa ba su taɓa samun arziki na irin na yanzu ba. Su kuma talaka tun da uwarsu ta yanzu su taɓa na kuɗin su ba irin ne. Irin wani abu da ake na shegantaka, don haka ma sai suka yi wani budget. In ka ji budget, in kai mahaukaci ne ka ce duk duniya bai mai arzikin Najeriya, amma in ka shiga Najeriya kai da kanka kai kuka, kuma kai ma sai ka ga wahala da idanka sai ta goge ka kafin ka fito. Sai suka yi budget na tiriliyon 28. Menene tiriliyon, jama'a? Miliyan 1000. Kuma shi miliyan 1000 ɗin shine miliyar 1. To ita miliyar ɗin so 1000 ita ce tiriliyan 1. To so 27. Da Allah, yanzu ƙasar da aka ware ma wannan kasafin kuɗi na shekara tiriliyon 28, ba gabata a ce kowa a hankalin shi a kwance? To amma haka san ita shi yadda kasafin kuɗi yake, ba kuɗin ba ne a ƙasa. Kamar a gidanka ne ka ce a wunin yau zan kashe jika 100, amma jikakka 5. Sai ka ce ke uwar gida kawo jika 20, ke amarya 18, ta tsakiya 17, wace ce kaza, kai ɗan wane kaza, wane kaza, sai ka tattara kuɗin cikin iyalanka. Yanzu kowa ka mishi illa ko baka mishi ba? A waje yau ce wannan jika 100 zan yi, da Allah wanda kana sai ce wannan jika 100 ka sai kaza, ka burge shi ko ka burge ba? A nan kuma ka ninnike yan gidanka, ka bar ta da asusu ya fashi. Wata ta sai da kujerarta, wani ya sai da ɗan motan shi ya baka kuɗin, wani ya sai da wannan. A cikin gida hutula kenan, daga waje haske, daga ciki mi? Duhu baki kirin. Da haka to yanzu essence, tun da haka ne ana san wannan kuɗin ya kai naira 1000. To talaka shi kuma ana biyan shi 30,000 ya aiki. To shi kenan yanzu ruwan sha babu, wuta an ƙara mata kuɗi. Yanzu shi ruwan sha ma jarka da zai saye 150 ce. 150 a gidan shi an yi an hada jarka 10. 150 50 so 10 nawa ne? Naira 1,500. In kai so 30, 30,000 ta wuce kuɗin aikin shi, shi iya aikin shi ruwa ya sha. Da gada ka zo ma ga tafki ne ka sha yadda ya ka. Ka ƙare aikin gwamnati a ce iya kuɗinka da za a baka albashi, wai wani ɗan iska ya lalata kuɗin ya ce dala duka kuɗinka bakin ruwa, ruwan wanka da na wanki da na alwala, iya abin da za maka. Wanda duk duniya babu abin da kai ruwa arha. To haka aka yi. Yanzu Cote d'Ivoire nawa suka yi budget ɗinsu? Sami? 115 miliyar. A ba sai ta san miliyar ba ne? 115 miliyar. Sai suka ƙara ma duk bahun shinkafa jika 25 ke talaka sana da ku da su. Daga waje kuma ana ɗaga talla. Mu Nijar na muka yi budget ɗinmu? Bai kai san miliyar ba. Sai ka ce kun ga Nijar talaka ce. A'a, ai mai abin dala 100 da da yake biya ce a'a. Yanzu da da kake biyan dala 100 ana haɗa wannan turwasan miliyar ɗin, yanzu biya 40, kai ma huta. Da wancan budget ɗin na tsiya, da wannan budget ɗin.